Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na shida. Bugu na rashin imani suke mata da hannu da kafafuwa. Kallo ɗaya za ka yi ka tabbatar da lallai ba ta cikin hankalinta. Faɗuwa ta yi ƙasa tare da sanya kanta tsakiyar cinyoyinta ta yi shiru. Ganin wannan sauyi da Nur ta yi bai sa sun ɗaga mata kafa ba. Carab ta riƙe hannun Aswad tare da miƙewa. Tamkar yin watan zaki da ya sati bai ci abinci ba. A Kano ta shaƙi Aswad ta ɗage ta sama, ƙafafunta na wutsulniya. Ganin abin da aka yi ma Aswad ya sa Larabarin wurin a guje, jiki na rawa. Idanunta sun juya sun yi jajir tamkar garwashin wuta, jijiyoyin kanta sun yi raɗo-raɗo. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da ba Nur ɗin da ka sani baya bace. Hankalin waɗanda ke wurin ya dugunzuma ganin Nur ta nufi wannan ruwa da ke kusa da su za ta jefa Aswad. Tari ne ya sarƙaƙe shi, lokaci ɗaya ya fara amayo ruwan da ya shaƙa. Tun kafin ya dawo cikin hayyacin shi, majigin idanun shi suka fara hango mishi abin da Nur ke shirin aikatawa. Rashin ƙwarin jikin shi bai hana shi miƙewa a guje ba, ya nufi Nur. Gabanta ya sha tare da fara rashinta, "Kada ki aikata haka, jiyo ki gani ne fa, yayanki ne. Haba Nur, ki sauke ta, zan goya ki, amma kada ki saka ta cikin ruwan nan, na roƙe ki." Kallon shi take da birkitattun idanuwanta. Fashewa ta da dariya, sai kuma ta hau kuka. Jefar da Aswatai da azaba ta sa ta jima da sumewa. Sakin take da wuya ya ga ita ma Nur ɗin ta yanke jiki ta sume. Wani soja mai shagen surutu ya hau ba Nur labarin abin da ya faru tun bayan sumewar shi. Cike da ɓacin rai yake kallon Aswad da ta farfaɗo yanzu, a rasa wadda za ta kashe mishi mata sayar uwar shi. Shi me ke damun Aswad da take shirin wannan aika-aika? In an kira ta mahaukaciya ka ji haushi. To ta yi na farko, ta yi na ƙarshe. Ba za mu zauna ta kashe mu ɗaya bayan ɗaya ba. Kai za ka iya ci gaba da rayuwa da ita. Mu kuma wannan ita ce magana ta ƙarshe da za ta ƙara haɗa mu a wannan tafiyar. Za mu raba hanya da ku a yanzu, ba sai an jima ba. Asad ya ƙarasa maganar tare da kamo hannun Aswad suka miƙe. Duk iyakar ƙoƙarin Munib da Muniba na ganin sun hana su tafiyar, amma abin ya cira domin bangaje Munib suka yi tare da ficewa daga ma'aikatar. Bin sai da kallon bakin ciki, yau 'yan uwan shi da tun tasowar shi tare suka tashi su ne yau suka rabu da shi suke kirarin sun bar shi. Ihun da aka fara ne ya katse mishi tunanin da yake yi. Kifayen da ke cikin ruwa ne suka fara yin tsalle suna fitowa tare da cizon duk wanda ya tare gabansu. Wuya suke kamawa, sai dai kaga sun zuke jinin mutum ya sandare. Kafin ka ce mai wuri ya kaure da harbe-harbe gami da iface-iface. Kowa ta kan shi ya hauyi domin wannan yaƙi kowa ta rayuwar shake, ba wai bindiga ba, domin duk wani ƙarfi da suke takama da shi yanzu ya fara karewa. Komai da suka fito da shi na makamai to fa ya zo ƙarshe. Da zarar kifayen sun riƙe ka, za su tsotse jinin ka tas ka koma farisol, a nan take za ka sandare. Hannunta ya kama tare da mara masu jan baya. Gudu suke, amma kifayen bin bayansu suke tare da tsalle tamkar an harbo su a kibiya. Wani sako suka shige tare da zaunawa suna mai da numfashi. Sai da hankalinsu ya dawo jikinsu suka lura da babu wani soja da ya saura, duk an karar da su. Mutum bakwai ne suka yi saura a tafiyar: Annur, Nur, Muniba, Munif, Lara, John sai kuma Wilson. Rayuwa kenan. Sun fito kusan su 50, amma yanzu su bakwai ne suka rage. Sauran abokan tafiyar shakala cike da matuƙar jimamin wannan al'amari. Ga kuma su Aswad da suka raba hanya da su. "Kada ka damu, zafin zuciya ne irin nasu. Ni na san za su waiwaye mu, ka kwantar da hankalinka," cewar Munif da ke gefen Annur. "Aswad ba ta kyauta ba, ta yi babban laifi, amma bai kamata a ce sun rabu da mu ba, musamman a cikin wannan tafiya mai matuƙar hatsari." Muniba ta ƙarasa maganar cike da jimami. "Allah ne ya san me yake nufi da haɗuwar mu da ita. Ba za mu guje mata ba komai rintsi har zuwa lokacin da za ta dawo cikin hankalinta." Alwala suka yi tare da biyan bashin da ake bin su na sallah, sai yanzu suka lura da inda suke zaune.
Wuri ne mai cike da gilasai, domin da ka tare da kanka madubi ne ke kallon ka tare da mayar maka da hotonka. Cike da duniyanci Lara ta taso tare da ƙarasuwa wurin shi. Ban ji daɗin abin da ya faru ba sam. Laifin Aswad nake gani. Ita ce ta wullo Nur daga sama. Baka yi mamakin ganinta da ka bisa doron ƙasa ba bayan ganin idon ka ruwa ta faɗa? Sai lokacin hankalin Annur ya kai ga Nur da jikinta ko ƙarzane babu. To me hakan ke nufi? Ya tambayi kanshi. Kowa da ka gani wurin nan ya tsorata da halin da muka iske Nur. Gaban idanunmu ta faɗa ruwa, amma sai ga ta mun gani gefen ruwa tana wasa da shi. Anya ba aljana ba ce? Al'amarin ta ya tsoratar da mu matuƙa. Abin da ya ƙara bani mamaki shine gaban ido na ruwan nan ya haɗiye ta, amma kuma ga ta babu wani abu ɗaya da ya faru da ita. Hasali ma ba cikin ruwan muka ganta ba. Mu bar wa Allah al'amarin shi, mu dage da addu'a, Ubangiji ya bata lafiya ta sanar da mu inda ahalinta suke, cewar Annur. Da san me kalmomi biyun ƙarshe za su haifar da bai furta su ba, ya yi shiru da bakinsa. Gani suka yi ta miƙe tare da dafe kai tana kurma ihu, ga suna, kada ku kashe shi, kada ku cutar da ni, Annur ga suna. Da hannuwanta ta rinƙa bugun duk wani gilas da ke wurin, sai dai ka ji ya tarwatse. Duk yadda ya so ya dakatar da ita abin ya ci tura, hannuwanta kuwa duk ta yanke shi da gilas. Ganin irin haukan da take, Wilson jinin jikin shi ya sha, tsoron ta ya shiga zuciyar shi. Da ƙyar suka yi nasarar riƙe hannunta shi da Munif ya shiga tofa mata addu'a. Kururuwa da ta ɗazu ta ci gaba da kurmawa, jikinta na karkarwa, idanunta sun yi jajir tamkar garwashin wuta. A hankali komai ya fara lafawa, idanunta suka rufe, wani nauyayyen bacci a gaba da ita. Murmushin mugunta ta yi domin ta san wannan dama ce da za ta raba Nur da Nur. Kana sane da alƙawarinmu a kanku kafin kuɗaɗenmu su shiga hannunku? John ya faɗa cike da gadara. Kallon shi ya yi cike da mamaki, zuciyar shi na so ya ji abin da John ke shirin faɗa. Alƙawarin aiki muka yi a tare da ku ba tare da ɗayanku ya gudu ba. Don haka guduwar ɗayanku dole ku za ku maye gurbinsu. Na ƙara kwanakin aikinku a bisa wanda muka tsara muku a baya. Cikin matuƙar mamaki yake kallon shi, yana nufin za su maye gurbin Aswad da Asad. Tabbas John ya ci gasur kuma mara imani. Mun amince, Anur ya faɗa ba tare da shakku ba. Kana nufin mu za mu zauna mu ƙara kwanakin mu a nan? Anya Annur mun yi ma iyayen mu adalci kuwa? Cewar Munib. Mu ƙara haƙuri, yana neman duk wata hanya ne da zai tilasta mu domin mu tayar da bore, ya samu damar wulaƙanta mu. Mu yi haƙuri, komai zai yi daidai. A ranar sun kewaye ma'aikatar amma ba su samu wani wanda za su ceta ba, ganin haka ya sa suka yanke shawarar barin ma'aikatar. Fitowar da za su yi sai gani suka yi wasu mutane biyu nesa kaɗan da inda suka aje motarsu. Ganin kamar mutane ne irin su ya sa ba su tayar da hankali ba, suka ci gaba da tafiya. Anur kuwa zuciyar shi ba ta aminta da mutanen da ya hango ba, don haka hannun Nur ya kama da tun bayan farkawarta babu umbare Sai dai ta kalli mutum tana dariya, hawaye na zuba. Suna gab da shiga motar sai gani suka yi waɗannan mutane masu nufin irin ma'aikatansu sun falfalo da azababban gudu sun nufo inda suke. Motar farko suka shige tare da kunnata da nufin barin wurin. Kafin su ankara, adadin mutanen da suka koma horo sun shiga bulbulowa ta kowace kafa da kusurwa tare da wurin motar, bakuna buɗe suna wata iriyar kururuwa mai kama da kukan mujiya. Wuta suke ba motar, amma cikin rashin sa'a ta ki tashi. Kafin su yi wani yunkuri tuni horon nan sun yanyame motar suna ƙoƙarin fasa gilas ɗin. Daga ɓangaren su Asad kuwa, tun bayan fitowar su daga ma'aikatar, miƙewa suka yi zuciyoyinsu cike da bakin ciki abin da ya faru. Tafiya suke ba tare da sanin shin ina suka dosa ba. Wajen wani gida da aka kera da dutse suka tsaya tare da neman wurin zama suna mai da numfashi. Ina ji a jikina wannan yarinyar ita za ta kawo ƙarshen Annur, amma tun da haka ya zaɓa mu je zuwa, cewar Asad yana mai da numfashi. Ai tun san da hannun shi soka a fuskarta na ji babu wanda na tsana fiye da wannan banzar mahaukaciyar. Ni na san ko mahaifanmu ba za su bari ya aure ba, bare ma kuma mahaukaciya mafi kaskanta cikin jama'a. Ta karsa maganar zuciyar tana mata ƙuna. Ni fa a gajiye nake, gidan nan ya kamata mu shiga mu ga me za mu samu. Yunwar cikin nan ta ishe ni.
Babu wani dogon tunani suka kusa kai tare shigewa gida. Yanayin unguwar kaɗai abin tsoro ne. An yi fatali da kayayyaki, wasu gumaka da an kakarya su. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar mutanen cikin ta ba su daɗe da kamuwa da wannan cuta ba. Gida ne wanda kana shiga cikin shi da ƙaton falo ne za ka ci karo, sai kuma wasu ƙofofi da za su nuna maka ɗakuna ne reras. Kai tsaye madafa suka nufa tare da samawa kansu abin da za su ci. Ba su ɗauki lokaci ba suka dafa abinci suka zauna domin kauda yunwar da ke nukurkusarsu. Tamkar ba sa cikin wata damuwa, haka suka ci gaba da labari suna cin abincinsu. Kammalawar suke da wuya wani nauyin bacci ya fara fusgarsu. Cikin baccin Asuwa ta dinga jiyo gurnani tamkar na zaki a kusa da su. Idanunta ta fara buɗewa a hankali domin baccin bai ishe ta ba. Ƙarasa buɗe su ta yi babu shiri ganin abin da ke gabansu, a tsorace ta fara bubbuga kafar Asad. Abin da majigin idanun shi suka hango mishi ne gab da su ne ya sa shi zare idanu tare da haɗe wani yawu ƙut. Daga can ɓangaren su John kuwa, ganin yadda suka yanyame motar suna ƙoƙarin fasa gilas ba ƙaramin tayar da hankalin jama'ar da ke cikin motar ya ba. Dukkan wani ƙoƙari da suke domin motar ta tashi, amma abin ya ci tura. Ga gilas ɗin motar da horunan suke buga tare da wangame baki suna ƙoƙarin shigowa. Wilson John ido ya raina fata, ihu kawai suke kurmawa tare da ƙoƙarin tayar da mota. Nur ko a jikinta ko gezo ba ta yi ba, tana lafa jikin Annur da ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa. Wannan lokacin Muniba ta sadakar rayukansu sun zo ƙarshe, don haka rufe idonta ta yi tare da fara karanto kalmar shahada. Ganin wannan hauka da cewa da suka yi ya sa Annur yin yunƙuri shiga gaban motar. Da ƙarfi ya sanya makullin motar ya fara bata wuta. Wata irin fusga motar ta yi, duk wata na'ura da ke jikinta ta kawo wuta. Babu ɓata lokaci ya kama sitiyari tare da fusgar motar a guje ta saman horon da ke gaban motar ya bi, ga wasu a makale jikin murfi da suka kama suka rarrake. Irin gudun da yake shekawa ne ya sa ya wullar da dukkan wani horo da ya makale motar. Ganin wannan ƙoƙari da ya yi ya sa mutanen cikin motar sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya. Wani farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Lara, domin ko ba komai bata mutu ba, tana raye. Sai ta cika burinta na kashe Nur ta kowace hanya. Wilson kuwa wani zafi gami da raɗaɗi ya ji sun yi dirar mikiya a hannun shi. Babu shiri ya janye rigar shi domin ganin abin da ke faruwa. A razane yake kallon hannun da ke ɗauke da wata karta manya guda biyu. Jini ya fito ga wurin har ya fara green. Saurin mai da hannun shi cikin riga don gudun kada abokan tafiyar shi su farga da abin da ya same shi. Cike da bakin ciki ya mai da kanshi tare da kwanciya saman kujerar motar. Kasancewar Nur ita ce kusa da murfin motar, sai kuma Lara kusa da ita, wani tunani ne ya zo mata na ta shammaci mutanen motar, ta buɗe murfin motar ta wulla Nur kowa ya huta. Take zuciyarta ta yi na'am da wannan shawara, Kit ta buɗe murfin tare da tura ta da ƙarfin tsiya. Sai dai me, ji ta yi tamkar ta tura dutse, jikinta ko gezo bai yi ba. Kafin ta ankare ta ji an fusgo ta daga cikin motar an jefar da ita waje. Ihun da ta yi ne ya ankarar da mutanen motar. Ba shiri Annur ya taka birki saboda gudun da yake shekawa. John ya riga kowa fitowa a guje ya inda Lara ke kwance a sume. Cike da mamaki suka sungume ta a kai mota da ita. Sai da suka kulle motar kafin su fara shafa ma Lara ruwa a fuska, ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon inda Nur take. Shegiyar bata mutu ba. Ko da zan rasa rayuwata sai na kashe ki. Ta karasa maganar cikin zuciyarta. Ba zan mutu ba, amma ke kin kusa mutuwa. Nur ta karasa maganar tare da tuntsirewa da dariya tana kallon Lara. Kallon tuhuma kawai Annur ke aikawa Nur domin ya fara zargin ko da ita ta je hota. Ya aka haka ta faru? John ya tambaya. Kukan makirci ta fashe da shi tare da nuna Nur da yatsa, ita ta wullo ni. Dukansu dubansu suka maida kan Nur, abubuwan da yarinyar nan take sun fayi yawa. Zuba mata ido zami tana mana ɗauki ɗaiɗai, cewar John rai a matuƙar ɓaci. Babu wanda zai shaida yadda al'amarin ya faru. In kun lura, in ma Nur ta buɗe motar, to tunda ita ce bakin ƙofa, ita ya kamata ta faɗa ba Lara ba. Kada ku ɗauki alhakin wadda ba ku da tabbaci in ita ta aikata laifin. Shiru suka yi domin sun gaskata abin da Munif ya faɗa. Ita ce, kada ku yarda da maganar shi, yana ƙoƙarin kare ta ne.
Ni na san rayuwata take nema, ni ce wadda za ta kashe ta gaba. Ta karasa maganar cikin kuka irin na gogaggun 'yan duniya. In ma ita ce, a madadinta ni mijinta ina baki haƙuri. Cewar Annur domin ya gaji da maimaita maganar da ake. A cikin ranta ta ji daɗin haƙurin da Annur ya bata, domin a tunaninta ya aminta da maganarta. Duk maganganun nan da ake kan Wilson dafe yake da hannun shi domin baƙon yanayin da ya fara fuskantar shi. Basu ɓata lokaci ba suka ci gaba da tafiya domin ganin duhu ya fara. Babban makarantar garin suka yada zango, wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka sha jinin jikinka. An yi mata kaca-kaca, firfitowa suka yi tare da kutsa kai cikin makarantar. Ganin yanzu ba su da makamai ya sa su ɗaukar wasu katakwaye da aka kakkarya tare da kutsa kai a harabar makarantar. Faɗi da kuma girman makarantar ya sa suka rasa ta inda za su fara. Wani babban ɗakin taro suka tunkara, ganin yanayin ɗakin kaɗai zai tabbatar maka ba za a rasa abin cutarwa a ciki ba. Shugaban makarantar suka hango zaune saman kujera ya juya musu baya. Kiran sunan John ya fara domin dama can baya ya daɗe da sanin mai makarantar. Shiru bai tanka ba bare kuma ya juyo, yunƙuri ya yi domin isa wurin shi. Rike mashi hannu da aka yi ne ya sa shi juyawa rai a ɓace, ganin Annur riƙe da hannun shi ya sa shi haɗe rai. Sakar mini hannu kafin raina ya ɓaci, cewar John. Kada ka yi saurin ƙarasawa wurin shi domin ba mu da tabbacin yana cikin hankalin shi, Annur ya faɗa. Kai ka isa ka faɗa mini abin da ya dace da ni? Kada ka manta matsayinka a wannan tafiyar. Kalaman shi sun ɓata ma Annur rai, don haka sakin shi yayi. Sa mun ƙara so ka taso mu yi gaba domin kan hanya miki. Yana maganar yana takawa domin ƙarasawa inda yake. Ganin ya miƙe kan shi tamkar ya karye lauya a gefe, firgitar da ya ce ta haddasa mishi faɗuwa yana ƙoƙarin ja da baya. Tsaye tare da yi majin rumfa yana ƙoƙarin cizon shawiya ko kawace ta kaure tsakaninsu. Ganin irin ƙarfin da ke gare shi ya ƙara tayar da hankalin John. Taimakon abokanan tafiyarsa ya fara nema, babu wanda ya yi yunƙurin taimakon shi. Wani gurnani suka ji ya fara karaɗe ilahirin makarantar. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.